بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi da uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yadda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, muna mashi Allah godiya subhanahu wa ta'ala, kullum mu ce haka, amma bi ni'mat rabbika fahaddis, kuma alhamdulillah ala ni'matihi az-zahirati wal batina. Ni'ima ce Allah ba mu muka samu hukumu wannan kuma muhadara ta yau da radda da wata da suka wuce mu tabbatar mun ganta ba, na an gayo ba lalle an ga gobe ba. To ni'ima ce Allah ba mu, sai mu gode mishi. Mata sun ba za ta kasu buƙata Allah kun ya sani. To muna ma Allah godiya yau ga mun sadiyo muhadarar mu ta 40 kenan, wata 40, wata 40 ko an ɗauke su shekara 3 da mi da wata 4 ko ai godiya ga Allah ko. To alhamdulillah, yau bi aunillah subhanahu wa ta'ala, ko da aka saba, jazahullahu khairan, Dr. Imam Abdul Malik ya zo ya yi wannan mana muhadara kan wannan ta 40 wagar za a yi yau bisa maudu'i wanda yake da muhimmanci ƙwarai. Muhimmanci shine rayuwar da aka yau, saboda shine maudu'in wanda ya kawo yau, shine wanda aka ce c'est-à-dire la politique coloniale, son plan, c'est-à-dire son application et son impact sur la domination des nations du pays et des nations du monde. Wannan su ne za a yi ba da abin gana su, wadda ita siyasan wanda suke mulkin mallaka za a sha cuta, za a cewa kaka aka yi suka samu suka mallake ƙasashen duniya, ta wace hanya, ta wace siyasa, ta wani tsari. Kamar shi ne ala kulli halin za a badawa, za mu gano yadda muke ciki yau, kaka aka yi zo. Ina nufin yadda muke cikin ƙasanmu da ƙasashe ɗan uwa maƙwabtanmu. To shi yasa ala kulli halin Dr. Abdullahi insha Allah jazakallahu khairan zai ba da wannan bayanin da misalai, kuma in Allah ya so yau dai za a samu ko da minti 15 ne a samu, ko 10 alal aqal a samu, saboda tambayoyi, tambayoyi ko bisa wanga maudu'in da za a yi, ko wani maudu'i wanda ko dan uwa ko dan uwa yana son ya gane wata tambaya da take son ya gane shi ga addinin shi, cikin rayuwar shi, cikin iyali da sauransu, sai ya tambaya a samu ya amfana da ita. To shi ne sa zan farawa wanda Allah ya zo suna suka zo su za a yi, wanda suka zo daga ba su masu cigaba da sauran su amfana. Ko mutum nawa suka zo, insha Allah muhadara za a yi ta saboda su samu su amfana. In mutum uku huɗu suka amfana, yalla an samu takwas, 10, sha wani abu su amfana bayan sun kare sun halarta su ma. Don rayuwa ce ta haka ne yanzu, sai a yi ta ƙoƙari ana ta haƙuri, saboda ya zamanto lokaci mutane su ɗauke shi kamar nasu ne, lokaci na Allah ne, ba yadda ka so za ka yi da shi ba, yadda Allah ka so za yi da lokacinka mutum. To shi yasa ga da haka. Amma da a ce wani maudu'i ne za a yi da ya shafi a ba da dala ko a ba da wuri na hukumci na iko ko jin daɗi, da yanzu ana a ce mutane a je a ƙaru kujeru. To kaga Allah haka yake, haka dan haka lahira ba haka ake samun ta ba, sai an yi gaskiya da ikhlasin niyya da aikatawa. Allah ya samu gane, Allah ya samu ga hanyar sa gane, kuma waɗanda ba su sa hanya Allah sa su ga hanya. To Dr. Abdul Malik, jazakallahu khairan, bismillah, wafaqana Allah lima yuhibbu wa yarda.
آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa da muke tare da su a masallacin Juma'a da yake unguwar Terminus ko karce Terminus da yake a nan Niyami, babban birni na Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda muka sani, daga lokaci zuwa lokaci, in Allah ya ba mu iko, ana gabatar da karatuttuka a wannan masallaci. Malamai daban-daban suna halarta, wanda mu ma ƙananan ɗalibai muna daga cikin waɗanda wani lokaci in Allah ya ba mu iko ya ba mu dama muna zuwa mu kawo tamu gudunmuwa. Kamar yadda Malam Imam Alfija ya bayani cewa dama an gabatar da karatu wata da ya gabata. To yanzu kuma sai muka ga ya kamata wannan maudu'i a ƙara wato ci gaba da shi, musamman maudu'i ne wanda yana da muhimmanci, musamman muhimmancinsa alaƙarsa da rayuwarmu ta yau da gobe. Domin lokuta guda uku ne Allah ya halitta: madi, abin da ake kira passé ko past da English, sai kuma hadir, shine abin da ake kira present ko present, sai kuma mustaqbal, future ko kuma future. To duk lokacin da mutum bai san baya ba, to ba zai fahimci yanzu ba da kyau, kuma ba zai iya gina gabarsa ba da kyau. To shi yasa wannan maudu'i da muka fara ba a nan muka fara shi ba. Maudu'i ne wanda mun fara shi tun a gidan tele da rediyo na Bonferai, amma mun yi shi ne a dunkule, ko mu ce mun yi shi a gaugauce. Maudu'i na nau'uka na siyasoshi ko siyasu da ake tafiyar da duniya a kansu. Allah ya sake ba mu iko muka yi wani karatu a gidan tele Duniya, TV Duniya, shi ma a nan Yamai, wanda muka ƙara faɗaɗa shi, amma shi ma a gaugauce. To yanzu kuma sai muna son waɗannan nau'uka na siyasoshi da aka faɗa ko na siyasu da muka yi bayani, kowace daga cikinsu a yi mata karatu, alal aƙalla karatu ɗaya nata mai zaman kanta. Tun da can sai a haɗa siyasa biyu, uku, huɗu, biyar cikin karatu ɗaya, ko ina a ɗan gugutsuru. Amma yanzu muna son a yi karatu ne, kowane karatu ya zamanto an yi shi ne na musamman shi karan kansa. Nan ne za a karatun in munasaba ta kama, a'a, a wani gidan TV ne, a wani masallaci ne, a wani wuri ne, ana iya irin waɗannan karatuttukan saboda muhimmancin su game da rayuwar musulmi ta yau da gobe. Wannan siyasa ana kiranta siyasatul khutta wa tanfidh. Siyasatul khutta wa tanfidh. To don haka za mu zo mu yi bayanin me ake nufi da siyasa, me ake nufi da khutta, me ake nufi da tanfidh. Sannan daga nan sai mu ga wannan wasu bayanai matsayin muqaddima, tunda ya an haɗi unwan za a kawo muqaddima, a kawo bayani kan wannan siyasar, sannan sai a shiga a wuraren da ake zartar da ita, application kenan. Kalima ta wato muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljanna firdaus al'a'la ta kasance mu kuma mu da mu da ku gaba ɗaya. Kalima ta siyasa asalinta ba kalima ce ta English ba, ba kalima ce ta Faransanci ba. Kalima ta siyasa kalima ce ta musulunci, wanda in kana so Duk wani dictionary na Larabci da ake kira qamus, in ka ɗauka babi na sinun wawun sinun, za ka iske wannan kalima. Za ka diba ka gane ta cikin babi na sawasa, shine sai a ce sasa ya susu siyasatan. Asalin shi sawasa ya susu siwasatan. To sai an ka ce sasa, an kai kalbul wawu ta koma alif. Kamar ƙala, asalin shi ƙawala ne. Ya susu ya susu, kamar ya ƙulu, asalin shi ya ƙulu, ya fulu kenan. Siyasatan, asalin shi siwasatan ne, saboda kasra ta gabaci wawun sai an kamar da ta yawon. Wannan a ilmu sarfu kenan. To in an ka ce sasal amra yasusuhu, in an ka ce sasal amra yasusuhu, ma'ana idza dabbara al'amr wa adara shu'unahu, mutumin da ya tsara wani al'amari kuma shi yake tafiyar da shi, to sai a ce sasal amra. Daga nan an ka samu zancen siyasa, domin ita siyasa tana da alaƙa yadda za ka tafiyar da mutane, yadda za ka tafiyar da al'amuran da aka baka jagoranci a kansu na al'umma. Kalima ta siyasa ba ta zo cikin Alkur'ani ba, ko wancan karatu mun faɗa, amma ta zo cikin hadithi na Abu Huraira wanda yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. In ce hadithi na Abu Huraira, hadithin da Abu Huraira ya ruwaito. Ina fata an fahimce ni. Hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kanat banu Isra'il tasusuhumul anbiya. Bani Isra'ila sun kasance masu jagoranta su ne annabawa. Kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun akhar. Duk lokacin da wani annabi ya mutu, Allah zai tado da wani annabi, domin ba za a bar mutane su zauna haka ba, kara zube sagaga, ba wanda zai gyara al'amarin su, ba wanda zai yi musu wa'azi, nuna musu hanya ta gaskiya. Allah ba zai bar mutane su zauna haka ba. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailun lil ladhina kafaru minan nar. To kalima ta khutta asalinci daga al-khattu ne. Ya an ka ce khattu shine alkitaba, rubutu ko kuma zane. Sai a ce khatta ya khuttu, shine asalin khatta khatata ne. To da yake da ta'un da ta'un sun haɗu mislaini ne, sai an ka ce khatta, ba a ce khatata ba. Ya khuttu asalin shi ya khututu, saboda ta'un da ta'un sun haɗu sai an ka haɗa, kenan fa'ala yaf'ulu ne. Shine idza kataba shay, lokacin da ya rubuta wani abu, aura samahu koko ya zana shi. To kalima ta khutta kenan ta samu asali ne daga tsarawa, program, shine wato programme, kamar yadda suke kira da English to program ko kuma to plan. Plan shine to wato ka tsara abu, planifier. Shi kuma at-tanfidh ya samo asali ne daga nafadha. Nafadha, asalin annufuz shine samun iko, zartar da wani abu. To fi'ilin shi sai a ce nafadha, ya zartas, ya aikata. Yunaffizu tanfidan, ya zartas. To kenan program, al-khutta, fi'ilinta ana cewa khattata, shine yayi programming abu, ya tsara shi. Shi ne muka ce ana kiran shi program da English ko planning. Kalima ta planning ba ta Faransanci ba ce, an gane ko? Kalima ce ta English, don kalimomi masu karewa da eng kalimomi ne na English. Morning, an gane ko? To planning kenan nufin tsarawa. Amma mai koyon Faransai, wanda ya iya Faransai, in yana koyon Angili, wannan eng kin sai ya kamata ya sa su, sai ka ji ya ce planning. To da kaji planning, dan fayi francophone kenan, domin wannan jikin ba ta tashi, planning ake cewa da English. Kenan strategy ce, siyasa ce wadda ake yin program wa tanfiz da kuma zartarwa.
Shine ake kira execution da Faransanci ko execution da yaren English. Planning and execution kenan, wato stratégie de programme et d'exécution. Wannan shine abin da ya shafi bayani kan wannan siyasa. To yanzu in muka zo a cikin bayanin wannan siyasa, akwai ɗai daga cikin malamai na duniya, ana kiransa Abdallah bin Muhammad al-Amin Shanqiti, ɗani na wannan babban malami na duniya, Sheikh Muhammad al-Amin Shanqiti, rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. To ɗansa da yake yanzu ya gade shi a kujerarsa ta tafsiri, kuma shine shugaban wato kismi na tafsiri na jami'an Madina, Amid Kulliyatut Tafsir, ya yi ishara zuwa ga wannan siyasa. Shine yake cewa wani lokaci mushkilatul al-muslimin al-yawm al-kuffar yukhattitun wal muslimun yunaffidhun. Matsalar ƙasashen musulmai, kafirai suna zuwa su tsara su rubuta, amma wal muslimun yunaffidhun, musulmi kuma su je su zartar musu da abin da suke so. To idan muka duba, ya kamata kafin mu shiga cikin bayanan wannan karatun mu ɗanyi wani bayani mai muhimmanci. Wato a wani lokaci mutum shi ke tsara aikin shi, shi yake mi, shi yake zartar da shi. Amma a wani lokaci shi yake tsarawa amma ba shi yake zartarwa ba. Cikin komi galibi ana iya samun wannan. Wani lokaci sai ka iske sunan littafin da fakaratikin littafin, abin da ya kumsa, wani malami ne ya rubuta, amma sai ba ɗaliban shi ko sai suka je suka cika sauran bayanan. Ba sani ko muna fahimta ba. To ala ayyati hal, turawan mulkin mallaka da suka zo suka tsara mulkin mallaka a babban birni na Berlin ko Berlin da ake kira Berlin a ƙasar Germany ko Alman, a 1884 suka ƙare a 1985, sun yi 'yan watanni ne, ba a kai shekara ɗaya ba. Abinda kuka fi sani ko aka fi sani cikin ilimin histoire, Conférence de Berlin ko Berlin Conference. Da suka tsara, me yasa suka zo suka yi wannan tsari suka raba duniya? Shine sun ga za a samun matsala, tun da ƙasar Portugal ita ta kira a yi wannan taro saboda tana son wato abin da ya shahi Congo da kuma Fleuve na Congo, tunda akwai ƙasa Congo, akwai Fleuve Congo, yankunan da ta riga ta shigo, tunda ana ganin ƙasar Portugal ita ce ƙasa ta farko da ta shigo Afirka. To a kira taro don saboda kar su samu matsala tsakankaninsu, tunda in aka je wajen rabo, wane ya riga wane wuri kaza, to ya bar mai. To yanzu a zo a tsara, in aka tsara kun ga kowa ya san nashi rabo, kada a je wajen zartarwa a samu matsala, sun yaƙi wa junansu, kaga sai program kinsu ya tashi aiki. Aka je aka yi wannan taro aka ƙare. To yanzu turawa sai suka shigo, da suka shigo suka zo suka yaƙe mu, kuma suka haɗa kai da 'yan Afirka, tunda sun dama sun san yadda za su yi su sai waɗansu 'yan Afirka, ko sun san yadda za su yi su yaudari waɗansu 'yan Afirka, sun nuna musu sun zo da abu na gari. Almuhimmu dai aka je aka yi yaƙe-yaƙe, aka yi kashe-kashe, aka yi iya abin da aka yi. To da aka yi wannan aka ƙare, har suka samu duk inda suke da buƙatar su mamaye a duniya suka mamaye, ko mu ce cikin Afirka, amma dai a duniya gaba ɗaya inda suke so su mamaye suka mamaye. Kuma ƙasashen Afirka suna daga cikin ƙasashen da an kai ma mamaya ta 'yan mulkin mallaka. Mun gane wannan? To bayan turawa sun ƙare, sun tabbatar da yanzu komi yana a hannunsu, to sai suka fahimci wani abu, shine cewa Ka zo ka tsara aiki, ka zartar da shi da kanka, abu ne mai wahala. Yana sawar ka gaji ƙwarai, kuma yana da kashin kuɗi masu yawa. Muna ganewa? To sai suka ɗauki wani tsari, yanzu ya za a yi? Kuma mutanen da aka yi ma mulkin mallaka sun fara gano cewa wannan mulkin mallaka bai dace da su ba. To akwai hatsari, musamman ƙasashen Afirka, musamman ƙasashen Afirka waɗanda suke baƙaƙen mutane, tunda da an ga fari an san ba namu ba ne. Kuma ƙasashen da ma ba na baƙaƙen mutane ba, da an ga bako an san shi, tunda ɗan gari ɗan gari ne, ɗan yanki ɗan yanki ne. Bako ko in ya shigo za a gane bako ne. Muna ganewa da kyau? To sai suka kirkira siyasatul khutta wa tanfiz. Shine asalin wannan politik, shine za su je su tsara, sai kuma su ba mai zartarwa ya zartar musu, saboda wannan na farko ya fi sauƙi, ba za a gansu ba. Na biyu kuma ya fi sauƙi ta fuskar ba za a kashe kuɗaɗe masu yawa ba. Shi ne asalin wannan siyasar, ga daga inda ta samu asali. To yanzu bayan wannan sai mu zo zuwa ga ya ake yi ana zartar da wannan siyasa a ɓangarori daban-daban na rayuwa. Presque sai in ce babu wani ɓangare na rayuwa wanda wannan abin bai shafe shi ba, sawa'an ɓangare ne na gari ko ɓangare ne wanda ba na gari ba. Amma ba za mu ce za mu taɓo komai da komai ba, saboda lokacinmu ba lokaci ne mai yawa ba. Amma za mu dibi wasu ɓangarori masu muhimmanci, musamman waɗanda idan mutum ana faɗa zai iya fahimtar su a rayuwa. To sai mu zo cikin tasirin siyasa ta alkhutta wa tanfid fil janib addini, ɓangare na addini. In mun ce ɓangare na addini, ba sai musulunci ba. In tabe musulunci addini ne na gaskiya, akwai addinai waɗanda ba na gaskiya ba. Sunan addinin musulunci dinul haqq, addini na gaskiya. Allah ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, addini na gaskiya. Akwai addinai waɗanda ba na gaskiya ba, duk da yake waɗansu malamai sun ce shi wa dinul haqqi, Allah shi ya turo, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya turo manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da addini na Allah, domin yana daga cikin sunayen Allah al haqq. Dhalika bi anna Allah huwa al haqq wa annahu yuhyi al mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. To ɓangare na addini, me yasa na ɗauko wannan siyasar misali ta al-khutta wa tanfidh? Saboda tana da alaka ko ta yi kusa da siyasar da muka yi karatu kanta a wancan wata da ya gabata, siyasa ta farriq tasud. Amma ba ɗai ba ne, saboda shi rarraba hankulan mutane tsari ne daga gare su, amma akwai abin da suke son a cimma, ai tashin hankali ko su samu wurin tsugunnawa. Ita kowa ga a'a, shi mai tsarawa daban, amma yana da alaƙa ne da wani wanda yake son ya zartar mishi da wannan. Wani lokacin ya sani, wani lokacin bai sani ba. To ta ɓangaren addini, Turawa suna son su yi hutta, amma a yi tamfilinta. Nan zan yi magana akan gaba guda biyu. Gaba ta farko kan abin da ya shafi addinai gaba ɗaya, gaba ta biyu kan abin da ya shafi addinin musulunci, tun da mu musulmai muke. Addinin Kiristanci addini ne na Turawa, addinin Yahudanci addini ne na Turawa. Duk da yake waɗannan addinan ƙarya ne, babu wani addini sunansa Yahudanci, Allah bai ce a Yahudanci ba. Ƙarya ne, Allah bai ce a Kiristanci ba. Duk annabawan da Allah ya turo, Allah ya turo su ne da addinin musulunci. Shi yasa da yawa daga cikin ɗaliban ilmi har masu wa'azi suna haɗawa cikin wani rami, sai ka ji sun ce Annabi Musa ya zo da Yahudanci, Annabi Isa ya zo da Kiristanci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da addinin musulunci. Shi yasa addinin musulunci shine addini na ƙarshe, kuma shine ya shafe dukkan shari'o'in addinan da suka gabata. Wannan kuskure ne. Annabi Musa musulunci ne yayi, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Yunus yake cewa wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Annabi Isa musulunci ne yayi. Falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyun nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Annabi Yaqub shine baban Yahudawa da ƴaƴansa asbab dukkan su musulunci suka yi. Ina fata an fahimce ni. Allah subhanahu wataala yake cewa am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Daga cikin ƴaƴan Annabi Yaqub akwai Annabi Yusuf, shi Allah ya faɗi ma wannan ƙarara game da shi. Rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah tawaffani muslima. Annabi Sulaiman yana daga cikin annabawa na Bani Isra'il ko manzanni, shi ma musulunci ne yayi. Allah ce innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Kuma qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Sannan kuma dukkan annabi Nuh musulunci ne yayi. Watlu alaihim naba nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri bi ayati llah fa ala allahi tawakkalt fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaykum ghumma thumma qdu ilayya wa la tunzirun fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna min al muslimin. Annabi Ibrahim musulunci ne yayi. Allah ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam musulunci ne yayi. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Da haka ashe shubha ta a ce akwai Yahudanci, akwai Kiristanci, a'a, waɗannan addinai Allah bai yarda da su ba. Musulunci ne aka sa ba son ran mutane, aka canza waɗansu ayoyi, aka tura cikin Attaura da Injila, sai aka kirkiro Yahudanci, aka kirkiro Kiristanci. Muna ganewa da kyau? To madalla. Don haka shi yasa za mu yi bayani kan addinai da aka kirkiro. Kenan Kiristoci, asalin Kiristanci musulunci ne aka zo aka juya aka canza waɗansu abubuwa. To Turawa na Ingila, wanda su ne 'yan gaba-gaba da mulkin mallaka, da Turawan Faransa, almuhimmu dai Turai addinin da take bi su da 'yan mulkin mallaka, tun da Amerika galibi ba ta yi mulkin mallaka ba irin wancan a wancan lokaci, yanzu ne take nan tana mulkin mallaka sabo irin nata. Addinin su Kiristanci ne. To yanzu ya za a yi? Sai an ka ce to a yi alkhutta wa tanfidh, shine mu tsara yadda muke son Kiristanci ya kasance, mu ba su su ta yi su zartas a matsayinsu na wakilanmu. In Baturi ya zo da addini na Turanci na nasu na Kiristanci, ko ba Yahudi ya zo da addinin shi, da yawan mutane ba za su karɓa ba. Kuma da mun ga ba Yahudi mun san shi, ko ba haka nan ba ne? Kuma ana iya a kore shi daga ƙasarmu, mu ce ba mu son ganin shi cikin ƙasarmu. To amma yanzu idan suka zo suka tallata muna addininsu, muna ganewa? Idan suka tallata muna addininsu, sai wasu daga cikinmu suka karɓa, to yanzu daga can za su tsara abin da suke so, sai su turo ma wakilansu da ke cikin ƙasashenmu, sai su zartan musu ba tare da sun sha wahala ba. Suna can suna tsara abin da suke so daga Vatican ko daga Ingila, ana zuwa nan kuma ana zartarwa cikin sauƙi. Shi yasa yanzu idan muka duba rikicin da yake tashi a ƙasashen da akwai Musulmai da Kiristoci, rikici ne wanda ya samu asali daga mulkin mallaka, don Kiristanci ya shigo ne tare da mulkin mallaka, da missionaire na da mercenaire, an gane ko, da commerçant sun ka shigo bayar da fond. To yanzu kun ga Najeriya akwai ɓangare biyu, ɓangaren Musulmi da ɓangaren Kiristoci.
Tun da galibin Musulmi suna arewa, galibin Kiristoci suna kudu. To yanzu Ingila da za ta ce ta turo Turawa su zo a matsayinsu na Kiristoci su zartar da abin da suke buƙata a cikin Najeriya, akwai matsala ko babu? Amma yanzu tun da akwai waɗanda suka karɓi addinin Kiristanci, sun yadda da addinin, su za su gina coci da kuɗaɗensu, kuma za su iya shiga duk inda suke so a Najeriya, domin federal government, federal government, an gane ko? Ɗan Najeriya ɗan kudu zai shigo a arewacin Najeriya ya gina coci ko ya gina wato wurin ibada nasu da kuɗin Najeriya, kuma ya wakilci Ingila domin ita ce ta kawo wannan addinin. Siyasatul khutta, siyasatul khutta wa tanfidh. Kenan abin da za mu gane, dukkan waɗanda suka sa cikin addininsu a cikin ƙasashenmu, matsayin wakilansu suke a cikinmu. Za su rubuta abin da suka ga dama daga can su kawo musu da suna addini a zartar da shi a cikin ƙasashenmu, wanda in su ne suka ce su zo ba zai yiwa ba. Muna gane wannan da kyau, mu fahimci wannan da kyau. Shi yasa yana daga cikin abin da ya kamata mu gane, suna amfani da waɗanda suka shiga addinin su don su yi tasiri a kowace irin ƙasa a duniya. Kun ga a cikin addinin Kiristanci ba a yadda ba namiji ya auri namiji, ba a yadda ba mace ta auri mace. Muna ganewa? To amma me yake faruwa? Lokacin da Vatican, 'yan siyasa na Turai sun fi ƙarfinsu, masu kuɗin Turai sun fi ƙarfinsu, an tilastar da su kuma a ba su cin hanci, sai Pap, shugaban Kiristoci na duniya, ya fito ya ce yanzu an yadda namiji ya auri namiji, mace ta auri mace da sunan Kiristanci. Ya ce za a kira su les enfants de Dieu. Les enfants de Dieu, da yaren English ana iya kiran shi the children of God. Daga Vatican an karɓi ƙaro wannan tsari, amma da aka turo Afirka, saboda African mutum ne wanda ɗabi'a ta yi bata lalace ba. Duk coci na Afirka har yanzu ban ji wata coci wadda ta yadda ba cewa a halatta namiji ya aure namiji, mace ta aure mace. Ba cikin addini yake ba. Me suke so? Kun ga ana son a tallata muna homosexuality, amma ta wace hanya? Ta hanyar addininsu. 'Yan siyasar Turai sun lankwasa, sun tilastar da fada-fada sun yadda da wannan. Su kuma fada-fada su ne saman na Afirka, za su halatta a rubuta a cikin tsarinsu, sai a turo ma fada-fada da fasto-fasto na Afirka, su kuma su zartar da shi a cikin ƙasashenmu. Muna gane wannan da kyau? Siyasatul khutta wa tanfidh. Bangare na biyu kuma cikin addini, saboda lokaci bai da yawa, sai mu zo zuwa ga addinin Musulunci. Turawa da suka fahimci cewa inda Musulunci yake da ƙarfi, ko da mutum ɗan yanki ne, to bai da tasiri, saboda addinin Musulunci mutane sun fi sauraron abin da malamai suka faɗa da abin da wani mai addini zai faɗa ko wani ɗan siyasa zai zo ya faɗa, saboda an san shi ɗan siyasa yana iya kawo ra'ayin shi, malami kuma inna Allah ne zai faɗi abin da Allah ya ci. Muna gane wannan da kyau? To akwai malamai masu yada, fastoci masu yada Kiristanci a cikin kasashenmu, wasu ma baƙaƙe ne, 'yan kasashenmu ne, waɗanda ba za a iya cewa su bar ƙasar batun da ba ta su bace. To yanzu sai suka ce a yi wani abu, shine a san yadda za a yi a samu da sunan mallamta a tallata manufofin Turawa a cikin ƙasashenmu. Bature yana son namiji ya aure namiji, mace ta aure mace. Bature yana son zina ta yaɗu a cikin ƙasashenmu. To amma dole Wane ne in ya faɗi magana ake sauraron ta da muhimmanci? Sai aka ce musu malamai. Sai suka ce to a samu waɗansu mutane a sa musu kayan malamai su tallata manufofinsu, ko kuma a samu malami wanda yake yayi karatu amma makwaɗaici ne, sai a bashi kuɗaɗe sai je tallata manufofin turawa. Shi yasa Majalisar Ɗinkin Duniya lokacin da suna son su yi tallar kapot saboda sida, sai aka ce a ɗauki waɗansu da sunan malamai, duk da yake a birni abin yana wahala saboda galibin mutane sun san juna a birni, amma a je a ƙauyuka, musamman lokacin da intanet ba ta yi ƙarfi ba, sai a je sai a ɗauki malami duk rana guda abin da ake bashi jaka 50. UNICEF ta bashi jaka 50 duk rana guda. Sai a kai shi gidan hakimi ya zauna kafin marice ya yi, tunda bayan la'asar ne ake saukowa daga noma, zuwa kafin disattar an sa kira a gidan hakimi, kowa yana jin karatu, sai a so. Shi kenan da sunan mallamta a zo a ɗago kafot a yi bayanai, wani lokaci a kawo ayoyi da hadisai waɗanda za su kare kafot. A ce to kun san dai in mutum ya sadu da mace bai sa wannan, ba su cewa kafot tunda ba su san kafot ba da Faransanci, sai a ce in mutum bai sa hulla ba, wata tsinan na hulla ta wadda Allah tsine ma albarka, condom. Sai a ce to Allah ya ce kakka halaka kanka, wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum. In mutum ya sadu da mace bai sa wannan ba, to akwai matsala, zai ɗauki ciwo. Amma in ya sa shi bai ɗauka ciwo. Kaga wai an nuna cewa in ka sadu da mace, to wace mace ce zaka saduwa da ita? Matarka in zaka saduwa da ita kenan ka sa condom don gudun sida, kaga ga matsala ce. Na biyu, mi ake nufi? Shine in mutum ya sadu da matar shi ya sa kafot, kenan babu zancen haihuwa, dama ba sa son mu yawa. In kuma karuwa ce mutum ya sadu da ita don kai ya ɗauki ciwo, kenan tallan mi ake yi? Tallan karuwanci ake yi. Kenan ga yadda za ku yi ku yi zina, ku ƴan mata ba za ku ɗauki ciki ba, kuma ku samari ga yadda za ku yi ku yi zina ba za ku ɗauki ciki ba, ba za ku ɗauki ciwo ba, kuma ba za ku yi shege ba inda kuke jin kuma a ce shege ne. To sai ya zamanto waɗansu, kada mu yi mamaki mu ga waɗansu an ɗauke su suna tiya suna tallata manufofin kafirai saboda ɗan abin da ake ba su thamanin bakhs, kuɗi ƙasƙantattu waɗanda za a abin nan. Don haka kafiri na Amerika ko yana Faransa ko yana Ingila zai tsara yadda yake son a tallata kafot. Cikin birije na tallar kafot sai a cire birije na ɓangaren addini na malaman addinin musulunci, wasu daga cikinsu ko waɗanda ma ba ma malamai ba ne, an dai ba su kayan malamai ne su je su tallata waɗannan manufofi. Siyasatul khutta wa tanfiz fil janib addini. Bari mu je gaba saboda ɓangaren suna da yawa. Ɓangare na biyu sai ɓangare na siyasa, siyasatul khutta wa tanfiz fil janib as-siyasi. Turawa su suka kawo tsarin demokratiyya. A lokacin mu galibi babu tsari irin wannan nasu, mafi yawanci sarakai ne da masu bin shari'a ta addinin musulunci da masu bin gargajiya da sauransu. To yanzu da aka kawo siyasa, su turawa ba su kawo da siyasa ba don ta gyara mu, ba haka da suke nufi ba. A'a, al-khutta wa tanfiz, shi tsari na siyasa na politik ko tsari na eta, bature ne ya dora shi. Babu cewa dukkan shi sharri ne, amma yanzu akwai 'yan siyasa. Siyasa nan dole sai an samu ɓangare biyu: akwai 'yan adawa, les opposants ake ce musu ko, akwai kuma ɓangaren gwamnati. In gwamnati ta bi su take zartar musu abin da suke da buƙata a cikin kasashensu, to kaga su can za su yi takhtit, al-hukuma tunaffiz. Idan gwamnatin ba ta biyayya gare su, sai su yi finansan 'yan adawa. 'Yan adawa su za su tallata manufofinsu, su nuna wannan gwamnatin ba ta da kyau, ko da tana yin abin da zai kai ƙasa gaba. Muna ganewa, sai an yi ƙoƙari an yi juyin mulki ko an ruguza wannan gwamnatin, in ta kai ƙasa wannan ɗan adawar ya hau mulki don ya zartar musu da biyan bukatarsu. Kaga duk a ƙarshe da gwamnatin da 'yan adawa wa ake so su yi ma aiki? Su turawa.
Siyasatul khutta wat tanfidh. Shi yasa dan siyasa lokacin campaign ba zai bayyana muku manufofinsa ba. Zai nuna muku yanzu misali nan Niger ƙasa ce ta musulmi, 99% musulman. Sai kaga an gwado dan siyasa yana daga hannun shi sama, a gwado mata ta da hijabi, ɗiya ne da hijabi, a gwado gidan shi ana sallah, sallar juma'a hadda ta asuba ba ta wuce shi karcin su. A gwado shi yana nuna musulmi ne na gari. Lokacin da aka kai ga mulki, mi zai fara bayyana? Yanzu sai shi koma hutta ta turawa wadda suka rubuta a can ƙasashen su, isa yake son azartar mishi a cikin ƙasashen mu. Sai ka ji ya ce no no no, kun san duniyar yau ya kamata a caccanza ta, mallaman nan masu zuwa suna yin bayanai waɗanda suke tada hankalin al'umma, ya kasan a san matakin da za a ɗaukar mishi. Kuma shi ne ya roƙi malamai su yi masa roƙon Allah, Allah ya bashi nasara. Yau kuma shi ne ke tunanin malamai su ne barazana a cikin al'umma. Masallatai sun yawa, ya kamata kiran sallah a sa mishi tsari, ya kamata masallatai sun yawa, waɗannan masallatan su ne suke ƙara mana shomar cikin ƙasa, mutane su je suna yawan sallah. Muna ganewa? Shi yasa ɗan siyasa in yana kan gwamnati, in bai bi su ba, to za su taimaka ma 'yan adawa don a ruguza shi, ko da yana aikin da ƙasa za ta ci gaba. Idan kuma shi gwamnatin tana zartar da abin da su suke so, to sai a batta matsayin gwamnati sun yarda da ita saboda tana zartar musu da abin da suke buƙata. Amma umarnin daga ina zai hitowa? Daga can a kawo shi a nan. Shi yasa ƙasashen da France ta yi colonize har yanzu, in ba waɗansu daga cikinsu ba, in ka cikin palais presidential zaka iske akwai biro, an yi drapeau na ƙasar Faransa. Wannan biro ne na France. Babu décret da shugaban ƙasa zai ɗauka sai ya biyo ta wannan biro. In sun yarda da shi a zartar, in ba su yarda da shi ba za a zartar da shi ba. Kenan da yawa daga cikin 'yan siyasa, ba mu cewa duka, tunda magana ce ta adalci, shine cewa siyasatul khutta wa tanfidh ta kai gare su. Da yawan 'yan siyasa suna zartar da abin da ake so ne. Me yasa turawa suka bar mulki, suka bar 'yan siyasa su zo? Saboda shi bature ana iya mishi bore, ana iya mishi revolution, ba a yadda da shi mai. Amma baki ne an ka ɗauko ɗan uwanku, yana da fata irin taku, yana da nationality ta ƙasar ku, yana magana da yaren ku, yana da magoya baya cikin ku, amma ƙarshe abin da ake so da shi ya zartar da abin da su waɗancan suke so. Shi yasa da yawa daga cikin 'yan siyasa sun hallakar da ƙasashen su. Saboda mi? Saboda turawa. Bari mu aje wannan, wanda kuma ko yanzu in mun ka duba za ku ga akwai irin wannan ƙwarai da gaske. Bari mu ta yi siyasatul khutta wa tanfiz a cikin ilimin tarihi, tarihiyan kenan. Cikin ilimin tarihi, mu ko da turawa suka iske muna da tarihin mu, muna amfani da yarurruka daban-daban. Ƙasar Ethiopia suna da letter da suke rubutu da suna Amhari, buzaye suna da haruffa na Tamashek da suke rubutu da su. Sauran ƙasashe za ku iske akwai Hausa, akwai kalmomi da haruffa na asali na Hausa. Larabci kuma yare ne na addini, ya mamaye. To amma bi turawa suka yi? Sai suka kawo yarensu. Duk histoire kin da za ka rubuta, dibo tarihinmu fiye da shekara 400, 500, duk an rubuta da larabci fa, amma yanzu bai da tasiri. Sai wanda an ka rubuta da faransai ko da anglais, shi kaɗai ne an ka yadda da shi, shine authentic. Ka ji shi wai authentic. Amma wanda an ka rubuta da larabci ba wanda yadda da shi, galibi an ɗauke shi wasa. Wanda duk mun ka rubuta da yarurrukanmu ba tabbas ba ne. Don haka manya-manyan professor, manya-manyan expert waɗanda an ka yarda da su da tarihinmu, to shi ne waɗanda suka rubuta da faransai ko waɗanda suka rubuta da angile. Amma duk wanda an ka rubuta ba da waɗannan yarurrukan ba, ko da mu ne muka rubuta tarihinmu da yarenmu da harufanmu, bai da wani tabbaci. To sai aka turo waɗannan historian, su suke zuwa su gurɓata tarihinmu. Kaga sai su tsara abin da suke so daga can, su ba waɗannan le professor da suke ƙasashen duniya don su zartan musu da manufofinsu, a gurɓata tarihinmu, a ɓata tarihinmu. Zaka wani ɗan Afirka ne, amma kawai jikin ne ke Afirka. Akwai da yawa daga cikin professor na tarihi waɗanda wakilan turawa ne a cikin ƙasashenmu.
Suke to daga can Turai ake rubuta musu abin da ake son su zartas na banna, kuma su zo nan ga su karantar da 'ya'yanmu abin da ake buƙata na zalunci. Tunda in kun ka duba duk mahi yawancin professor na histoire, musamman na da, in suna ba da histoire, ba za ka taba jin sun nuna maka cewa abin da Turawa suka aikata ba mai kyau ba ne. Sai dai a nuna maka Turawa sun zo sun gina muna, ils ont construit des hôpitaux, wai sun gina muna manya-manyan gidajen likita, sun yi kaza, sun yi kaza, ai waɗanda sun ka yaƙi Turawa ai azzalumai ne. Mutum shi iske ka gidanku ya kashe ka, kuma kai ne azzalumi, shi ne mutumin kirki. Shi na haka. To amma alhamdulillah, yanzu an fara samun waɗanda suka san abin da suke yi. In muka duba, bari mu ɗauki siyasatul khutta wa tanfidh min an-nahiya al-jughrafiyya, abin da ya shahi ɓangaren geography. Turawa da suka zo sun iske ƙasashen mu bisa ga tsari na masarautu, sai suka ruguza shi, suka kawo tsari na ƙasa. To da suka yi wannan, to sai suna son za su tsara abin da suke buƙata daga can, amma za su ba wani yanki ya zartar musu shi. Zan ba da misali. Duk abin da za a tsaro daga ƙasar Amerika ko Faransa ko Ingila wanda za a yaƙi musulunci da shi a Najeriya, za a ba 'yan arewa su zartar da shi? Ɗan arewa ba zai yi ba, in dai mutum da ya mutu niki musulmi mai kishin addinin sama, kishin al'ummarsa. Amma c'est trop facile a ba wani ɗan kudu wanda ba musulmi ba ne ya zo ya zartar musu da shi a cikin arewa. Abu ne mai sauƙi. Ba sani ko ana fahimta ta ba. Kuma ko ina ce 'yan kudu, ba ina nufin dukkan 'yan kudu ba. Muna ganewa? Ko kuma siyasatul khutta wa tanfidh geografiyya, yanzu idan wata ƙasa ta yi maturawa bore ta ƙiya, to sai a yi amfani da waɗansu ƙasashe da suke kewaye da ita, waɗanda suke da frontier da ita, don saboda a taimaka ko a sa musu embargo, ko a taimaka a aje base militaire a cikin waɗannan ƙasashen saboda a ga yadda za a yi a yaƙe ta. Daga can OTAN ko America ko Ingila ko Faransa, daga can ake tsara yadda abin ya kamata ya kasance. Su kuma 'yan Afirkan ko ƙasashen Afirkan ko 'yan wani yanki na Afirkan su zo su zartar musu da abin da suke buƙata. Siyasatul khutta wa tanfidh. Duk wata ƙasa da ta bijire musu, sai sun hada da waɗanda ake waye da ita. Hissène Habré sun ka yi amfani da wasu yankuna na ƙasar Sudan, aka shigo aka kore shi. Debi kullum daga Sudan ana zuwa a kawo mai hari, har dai dubu ta cika an ka kashe shi. An yi amfani da 'yan kudancin Najeriya saboda a tada Biyafara, a ruguza arewa. An so a yi amfani da ƙasar Nijar, wannan lokaci gwamnatin Nijar ba ta yadda ba, kuma insha Allah ta'ala ba za a yadda ba. Yanzu da aka yi wannan kuri ta kun yanzu ana son a yi amfani da waɗansu ƙasashe da ke kewaye da mu a aje base militaire, base militaire saboda a yaƙe mu. Burkina akwai base militaire na Cote d'Ivoire, na France a Cote d'Ivoire, daga can ana ƙoƙarin a san yadda za a yi. Haka su Mali, a diba a gani ƙasashen da suke da iyaka da su, ya za a yi a yi amfani da system na geography saboda a yi hutta daga can Turai, 'yan Afirka su zo su nafaza musu ita. Bari mu je gaba saboda lokacin namu bai da yawa. Siyasatul khutta wa tanfiz a ɓangaren abin da ya shafi wato alhayatul ijtima'iyya sur le plan social. Zamantakewa abu ce wanda haka Allah ya yi, dole cewa za mu rayu wa junanmu, ƙabilu daban-daban, addinai daban-daban, ƙasashe daban-daban. Muna ganewa? To yanzu idan Turawa suna son su yaƙi a zartar musu da wani abu, to ijtima'iyyan cikin rukuni na al'umma sai a dibi wane ne zai iya wakiltar su su ba shi wannan aikin. Sai a ce to yanzu abin da za a yi cikin zamantakewa, kuku ne namu, sawa'an ku ne masu yawa ko ku ne 'yan kaɗan. Saboda wani lokacin bature zai ce to ai ku ne masu yawa, mu yi aiki da ku. To abin da yake nufi za mu aiki da ku, ku taimaka min in zalunci ƙabilolin da ba su da yawa a cikin ƙasar ku. Wani lokacin kuma sai shi a'a, bari in yi aiki da minority waɗanda ba su da yawa, saboda zan yi ƙoƙari ku samu mulki ku zalunci waɗancan, in taushe muku su saboda ku bani duk abin da nake buƙata.
Wannan duka kuskure ne. Yawa ko kasancewa 'yan kaɗan ba shi Allah yake kallo ba. Shi Allah yana tare da adali. Kuna da yawa, in kun kai zalunci Allah zai karya ku. Kuna 'yan kaɗan, in kun kai zalunci Allah zai wargaza ku. Allah ba ruwa ne da yawa, kuma ba ruwa ne da 'yan kaɗan kuke, mi kuke aikatawa. Shi yasa to kullun in Turawa sun fahimci masu yawa za su taimake su, sai su taimaka musu, ƙananan ƙabilu sai a zalunce su, su kuma sai su haɗu su ga ya kamata su yi yawa saboda su yaƙi masu yawa. Kaga an huta, sun samu biyan buƙata. Idan kuma 'yan kaɗan ne ke saman mulki, sai su musu to duk ku rinka zalunta waɗancan, mu dai ku rinka babu abin da muke buƙata. Yawa bai da wani tasiri, karanci bai da wani tasiri. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da an ka ta yaƙin Uhud, yaƙin Badar, musulmi 'yan kaɗan ne, ba su shirya ma yaƙi ba, amma Allah ba yawansu ya kalla ba ko rashin yawansu, zukatansu ya kalla. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla. Kuna 'yan kaɗan, ba ku taka kara kun karya ba, amma Allah ya taimake ku. Da za a yaƙin Hunain, musulmi sun shiga cikin addini bayan fathu Makka, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sai mutane sun kaga sun yi yawa, sai an ka tai ghazwatu Hawazin wadda an kai a Ta'if. Sai musulmi sun ka ce lan nughlaba al-yawma min qilla, ai ɗan kaɗan ba za su rinjaye mu ba. Ina mallan, sai gashi ai sai da suka yi gudu. Allah ce laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma Hunain id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. Kaga lokacin da suke ganin suna da yawa, yawan su zai taimake su, ya samu aka samu matsala. Shi yasa ma yadda za mu yaƙi Turawa a cikin ƙasashenmu shine kada mu yi aiki da mu masu yawa ne mu zalunci waɗanda ba su da yawa. Kada mu yi aiki da a'a mu ne 'yan gatan Bature ya ba mu misali ya taimake mu don mu rinjayi 'yan masu yawa. Kuskure ne. Kai, arzikin da ke cikin ƙasa na 'yan ƙasa ne, a yi adalci kowa ya samu, sai Allah ya taimake mu. Amma matuƙar babu adalci, kan ka kalli yawan ka ko rashin yawan ka, Allah bai tare da kai. Wanda kuma Allah bai tare da shi, ƙarya ta ƙare. Muna gane wannan ko? To bari mu ƙara ɗauka waɗansu misalai saboda lokaci yana ta karatowa. Siyasatul khutta wa tanfidh fil janib, wato abin nan al-thaqafi, ɓangaren culture thaqafiyya, culture kamar da suke cewa wayewa. Yanzu ku diba ku gani duk wani lalata da a ƙasashen Turai, musamman zamanin internet, tunda TV da ta zo daga baya ma internet ta zo ta yi gaba da TV, ta fi TV tasiri. Yanzu ku dibi yadda suke son sai su duk abin da suka kirkiro da sunan culture da wayewa, sai su nemi wakilansu waɗanda za su zartar musu shi a cikin ƙasashen. A zo a yi taron 'yan luwaɗi a ƙasashenmu da sunan culture, a yi taron karuwai da sunan culture, a yi taron mawaƙa da kiɗe-kiɗe na iska da sunan culture, a ɗauki maƙudan biliyoyi a kashe, ƙasa ta kashe su. Ƙasar da za a ce maka akwai mutum dubu kaza suna buƙatar abinci, ko ɓangaren ilimi akwai matsala, ba a kashe kuɗi ba, amma sai a ɗauki biliyoyi da miliyar a kashe wajen culture, ƙattan ƙaddara su taru a yi kiɗi, a yi rawa da 'yan mata da samari, a ji daɗi, a cashe, amma ga ilimi nan ya shiga cikin matsala. To shi yasa 'yan LGBT, ƙungiya ta 'yan luwaɗi ta duniya, wasu suka rasa yadda an kai sun kai ƙarfi. A'a, siyasatul khutta wa tanfidh ce. Kafin Bature ma ya zo ƙasar Afirka akwai ɗan daudu. Shi kuma ɗan daudu mutum ne mai koyi da mace. Cikin 'yan daudu kuma akwai waɗanda ake kwanciya da su. Akwai waɗanda dama lokacin da LGBT ba ta yi ƙarfi ba, Turai suke zuwa ana lalata da su, suna zakuwa da kuɗi, sai ga matashi nan da nan ya fara gina vila-vila, manya-manyan gidaje. Shi ko Turai ne yake zuwa ana lalata da shi. Kafin a jima sai suka fara samun matsala, saboda duk namijin da ake kwanciya da shi, jijiyoyin duburar shi za su saki. In suka saki kuma, to tutu ya samu laissez-passer. Shi yasa sai Turawa suka yi musu couche na manya. Sai a ce a'a, wanga couche wai irin tsohi ne wanda sun kai shekara 60, in ba su da lahiya suke da matsala sai su sa couche. Ƙarya ne. Ƙato wanda an ka rarrake ke daga Turai ko aka rarrake shi ko a nan Afirka, jijiyoyin duburar shi suka Kasa riƙe kashi shine za a yi ma wannan kushi, sai ya rinka sashi yana yawo da shi da kwalbar turare, minti 3 zuwa minti 3 na fesa turare, halakakken banza da shi. Don haka ashe siyasatul khutta wa tanfidh ba sai ɓangaren mutane masu ilmi ba, a'a, hatta da lalatattu za a nemi waɗanda yanzu sai a nemi 'yan daudu, 'yan daudu suna da ƙungiyoyinsu ko da ba mu san su ba, sai LGBT na Turai sai su tuntube su, sai a yi finansin su, sai a ba su program, su ko sai su zo su zartar muna da shi a cikin ƙasashenmu. Siyasatul khutta wa tanfidh ba ta tsaya a janibin thaqafi ba, hadda akwai aljanib alqada'i. Kun ga yanzu akwai waɗanda suka je suka yi karatu na durwa suka dawo, abin da ake kira law da English. Abinda suke ƙoƙari shine sai sun ɗora mu mun bi tsarin da Turawa suka tsara, dokokin da masu Turawa yanzu sun daina aiki da su. Da yawan dokokin da muke aiki da su tun na zamanin mulkin mallaka, su Turawa yanzu sun mamanta da sun daina aiki da su. Amma kuma mu yanzu waɗanda suke karatun durwa sun yi tsaye ka'in da na'in, durwakin da bata dace da addinin mu ba, bata dace da wayewan mu ba, bata dace da al'adun mu ba, bata dace da ɗabi'o'in mu ba, suna son ka'in da na'in tilas sun tsaya kai da fata sai an zartar da waɗannan dokokin a cikin ƙasashen mu. Shi yasa za ku ga waɗansu sun karanta durwa ne, amma durwakin nan saboda su yi défendre kin intérêt kin ƙasashen Turawa a cikin ƙasashen mu. Ba ta tsaya nan ba, misalai ne kawai zai taɓa su tun da lokaci yana abin nan. Sannan wato abin nan siyasatul khutta wa tanfidh fil janib at-tibbi, ɓangaren likitanci. Mutumin da duk ya je ƙasashen Turawa ya karanto likitanci, in ya dawo wani lokacin da ya ja su Turawan sun ba shi tsarin da suke son ya zartas. In ya zo zai ga yayi ne zai yi zartar musu da abin da suke buƙata, musamman yanzu da suke ganin duniya ta yi surpopulé, mutane sun yi yawa, sai a haɗa kai da su a ce musu ga abin da in ka kashe mutum kaza za ka samu kaza. Shi yasa doktororin da suke turowa daga Turai shine doktan da ya ƙare karatu bai iya ba, sai a kawo shi Afirka da ƙasashen da ba su gaba, ya yi ta aiki, ya yi ta aiki, inda ya daidai can, inda ya mutu can, ya kashe can, sai su yi ta kashe mutane har su iya, sai ya yi 15 ans, 10 ans, 20 ans ya kwari, sai a ce yanzu ya kare aiki na Afirka, zai komawa Turai ya huta. Shi ko yanzu na yadda ce ya aiki a Turai, saboda in ka kashe Bature kotu za a kai ka ai maka shari'a. Amma dan Afirka in ka kashe 1000, da an ce mutum ya mutu wajen operation, sai a ce to Allahu akbar, haka Allah ya kaddara, mun bar ma Allah, haka ake cewa. Ba wanda zai kaka kotu don kai wani kuskure a cikin aiki. To sai su yi ta amfani da waɗannan. Shi yasa ake amfani da wato waɗannan don saboda a zo a kawo likitoci waɗanda wasu can suka yi karatu, wasu ba su yi karatu can ba. Wanda ya kamata likitocinmu waɗanda sun kasan abin da suka yi kada su zamanto wakilan Turawa a cikin ƙasashenmu. Duk wani yadda ake son a cutar da mu, a sa muna wasu virus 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 waɗanda za su hallakar da mu, a ce kuma da 'ya'yanmu za a yi aiki a rinƙa waɗannan annurai, wannan abin yana da abin ban mamaki. Daga ciki siyasatul khutta wa tanfidh akwai i'lamiyya, abin da ya shafi kafafen yaɗa labarai, media, mass communication. Za ku ga wasu 'yan jarida waɗanda suke karatu Turai da waɗanda ma namu ne suke abin ga wakiltar Turawa ne suke yi. Duk abin da zai sa wa ai tashin hankali, abin da zai kawo tashin hankali, abin da zai nuna kaskantar da kasashenmu, kullum za ku ga shi ne suke yin program akan shi. Shi yasa cikin 'yan jarida ma akwai wakilan Turawa waɗanda da wuya kaji sun kawo abin da ba shi Baturen yake so ba. Dama sun san irin labaran da ake son a ɗauko, sai a ce in an ji an kai a wuri kaza, ka zo ka ƙara ka san yadda za ka yi ka nuna an kai ataka an kashe mutane masu yawa kaza. Daga labarin an kashe mutum dubu kaza, sai labarin mutum dubu kaza sun kai mutum dubu kaza hari. Kahin ka ji labarin an ce ga wani malami zai wa'azi, ɗan jarida ya zo ya ɗauko bai. Amma ina ne za a zo a ɗauko inda za a nuna mun kaskanta? A zo a ɗauko rahoton babu shekarar da an kai yawan saki irin wagga shekara, saboda dama ba aure suke so ba, zina suke buƙata.
Labarin an ce waɗansu mutane sun kai waɗansu mutane hari, ko da na ƙarya da suka in an kashe mutum 10 su ce an kai hari an kashe mutum 500, saboda a ƙara rura wutar rikicin addini da ta ƙabilanci a cikin ƙasashen. Su ga tsarawa daga can yadda za a watsa labarin ko a yaɗa shi, su kuma mutanen musu zo su zata musu. Shi yasa ba ku gani suna ta ɗaukar 'yan ƙasashen musu kai su can a buɗe gidan TV da gidan rediyo, daga can za a rinka turo abin da ake buƙata. Ba ta tsaya daga nan ba, siyasatul khutta wa tanfiz tana shiga cikin janib, wato bayan al'ilami at-tarbawi na tarbiyya. Yanzu mafi yawanci ilimin tarbiyya daga can ne ake ɗibo shi. Su ke tsara theory na pedagogy, sai a ce pedagogy ce yadda ake yi, yadda su sun kai tunani. Ga mu musulmi muna tare da Alkur'ani da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mu ba mu san yadda kamata mu tsara tarbiyyar mu ba, su ne za su tsaro mu ne yadda kamata mu tarbiyya. Shi yasa duk wanda yake kai dan shi lakwal bai kai shi makaranta ba, ko in ce makarantar boko bai kai shi makaranta ba, ka kare ka tashi aiki. Ɗanka bai iya sallah ba, bai iya kalmar shahada ba, bai san darajar iyaye ba, bai san darajar al'ummarsa ba, ka kai shi carte mémoire vide 6 ans, 3 ans. Yanzu tun daga 3 ans ka gani ana kai yara tun ba su ma iya ba, a ce wai a kai su wai harshen su ya fara da français ko ya fara da anglais. Su girma ƙato ya girma bai iya sallah ba, bai azumi, har ya zon docteur, ya zon professeur, shikenan. Kai abin da kake so ɗanka ya zan wani abu a duniya, amma baka damu ya da san haƙƙin Allah ba. To tun da bai san haƙƙin Allah ba, ba zai san haƙƙin iyayensa ba. To kuma in ya girma ya zan doctor, ya zan professor, sai dai ya taimaka ma matar shi da iyan shi da ƴan uwan matarsa. Kai da kai wahala kan shi, ka ɗauki dukiyar al'umma ma wani lokaci ta haram ka zuba, ba mata ka ba, kana ji kana gani zai amfana su. Ga kuɗi bai iya taimaka maka saboda bai san Allah ba, bai san darajar iyayen shi ba. Kana so a baka kuɗi bai ba suwa, kuma ka tsoho baka iya neman kuɗi, kuma ka ɗauki kuɗin ka kasa, sai tension ta kama ka, sai kai paralyser, sai ce to bon, c'est un destin, hein, c'est un destin, y a pas de problème. Kana nan in ka mutu shikenan, ba abin da sha mai kai. Don haka wallahi wallahi ka sa ƴaƴanka su san addini, shi zai sa wa ko professor sun ka zan su san matsayinka kuma su taimaka maka. Amma Allah bai damu da komai naka ba da ɗiyanka. In kana so ɗiyanka kakkasa su karatun addini, Allah wadatacce na, amma kai za ka yi bakin ciki lokacin da sun ka girma. Akwai siyasatul khutta wa tanfidh min nafiyat at-ta'lim. At-ta'lim, ministère de l'enseignement secondaire, ministère de l'enseignement supérieur, sai ka iske programme kin karantar da 'ya'yanmu gaba ɗaya, al'umma ta gobe, nouvelle generation, daga Faransa na aka rubuto shi, ko da Ingila in wasu ƙasashe na. Yaushe ake cewa hanyar da za a bi a tarbiyyantar da 'ya'yanku daga wajen su yake, su da a can kuma su rubuta yadda za a karantar da 'ya'yanku, kuma ba a ƙara ba a rage, haka za a zartar da abin. Shi ne hana ba ta tsaya nan ba. Akwai siyasatul khutta wa tanfiz min nahiya wato al'amniya, da shi nake so in karkare saboda lokaci ya tafi. Kun san Turawa da suka zo sun yaƙe mu da makamai. To yanzu da suka samu suka tabbatar da tsarin su ya tabbata, tsarin jandarma ko in ce mobile, ba tsari ne na ɗan Nijar ba ko na ɗan Najeriya. Faransa ta kawo jandarma a duniya, mobile kuma tsari ne na Ingila. Tsari na soja tsari ne nawa? Na Turawa, na Turawa. Tsari na tsaro, ministère de la défense, tsarin wa take bi? Tsarin su. To sai suka ce a yi application wannan siyasa. Yanzu tsaro su za su faɗa muku yadda za ku tsaro, su za su gaya muku yadda za ku karantar da ku yi ma 'ya'yanku formation. Ku diba ku gani har yanzu, in ba yanzu da abin ya fara dama ba, in ana formation a wuraren ɗaukar porteur de tenue ba a sallah sai an ƙare, sai mutum shi wata 3 ana gana mai azaba bai sallah. In yan mutu shi kenan. Kuma ƙasar musulmi, da wani dalili za mu bin wanga tsari? Waɗanda an da kishin sallah na suka taimama, in an ɗan samu 2 minutes, 3 minutes na ɗan wani abu su samu su yi sallah. Ba a sallah kwata-kwata kamar ƙasar arna. Kuma su a diman shi ba a aiki, ko ranar formation ce diman shi babu aiki, kuma suna zuwa coci su yi tasu sallah. Misali, bayan wannan system kin, to dole kuma in ana ganin bature da makami akwai matsala.
Shi yasa sai suka koma da sojojinsu, sai suka ɗauki 'ya'yanmu suka ba su tsari na tsaro, amma suka sa musu cewa su kare wannan tsari. Shi yasa yanzu dogari bai iya hito na hito da soja, dan da mai takobi da mai kibiya da mai bindiga, ina kahin ka ja kibiya da can nesa na haka baka ban, kahin ka ɗauko takobi ka yi kowa ka yi wuru da ya sa bindiga ya ƙare da kai, kenan dole ka ja da baya. To sai suka ce to yanzu wannan tsarin yafi. Kenan yanzu ƴaƴanmu da muka haifa su ne za a haɗa mu rikici da su. In sojojin su na kenan za a buga ne tsakanin namu da nasu, ko mu buga da mu da su a yi mutuwa. Kuma wannan yana sa a samu matsala. Yanzu bari su ɗauki 'ya'yanmu su za a ba wannan system kin, amma ana tsaron su daga nesa, su zartar musu tsari na tsaro a cikin ƙasanmu da dukiyanmu ta ƙasanmu, kuma za a biya 'ya'yanmu. In rikici ya tashi mu kashe kanmu da kanmu. Siyasatul khutta wat tanfidh. Ko kuma 'yan tawaye, a ɗauko 'yan tawaye 'yan ƙasa a ba su makamai, a ce su zo su yaƙe mu. In suka zo suka yaƙe mu, su yaƙi gwamnatinmu, gwamnatinmu ta je ta siyo makamai ko gare su ko a wadansu ƙasashe, su kuma su taimaka musu da makamai kafin su samu mulki. In sun samu, su biya su da dukiyar ƙasashenmu. Shasa yanzu wanga system na taɓarɓarewa tsaro a duniya tsari ne na Turawa, da su je su kai sojojinsu a mutu. Ku dibi ƙasar Ukraine, da NATO da America, da su je su kai kawunan su a kashi, a yi wuta da wuta, a yi mutuwa, gara tsohuwar jihar Rasha su ba ta makamai, 'yan Rasha su kashe kansu wa kansu, suna can suna kallo. Haka ne suke son su yi da Taiwan, su ba su makamai 'yan China su kashe 'yan China. Dama Taiwan jiha ce ta mi, tsohuwar jiha ce ta China, da an kai yaƙi ne ta balle bata dawo ba. Kenan 'yan Taiwan ake son a ba su hutta su tabbatar da ita a cikin kasashensu. Haka in ka ɗauki duk 'yan tawaye na ƙasashen duniya, in ka bincika wa ke bayan su, su duk wani mai tada zaune tsaye a cikin waɗansu ƙasashe waɗanda ba nasu ba, su ba su yadda aka yi musu wannan ba, ba su karantar da 'yan ƙasar su tsarin su yaudari ƙasashen su ba, amma kullum su ne suke bayan a ba wani makami ya tada zaune tsaye saboda ya zartan musu da abin da su ne ya kamata su zo su yi. Sai dai a aje base militaire daga nesa. Su waɗannan base militaire saboda kariya ne, ba da tsoro ne ga ɗan siyasa, ba da tsoro ne ga sojoji. Ɗan siyasa yana ganin sojojin Turawa yana jin tsoro a hamɓare shi. Soja yana jin tsoron ya yi ma shugaban ƙasa juyin mulki wanda Turawa suke goyon baya, su zo su kawo mai hari. Kallon kallo, siyasatul khutta wa tanfidh. Shi yasa kowane ɓangare na rayuwa cikin marubuta ne suna nan sun ɗauki marubuta. Wani ya zo da saboda an ɗauke shi ne ya zagi addini, ya zagi tsarin rayuwarmu, ya nuna ba mu iya komi ba. Turawa ne sun ka iya, suna da a cikin tsari na adab abin da ake cima literature. Suna nan su Senghor waɗanda suka ce asalin Afirka ƙasa ce ta arna, ya ce Afirka ba ta da addini. Alhali shi Senghor ya yarda da cewa shi Kirista ne, kuma cikin Kiristanci Annabi Adam shi ne mutum na farko. Kuma shi Cheikh Anta Diop ma ɗan ƙasar Senegal ya ce Afrique berceau de l'humanité. To in Annabi Adam shi ne mutum na farko kuma Afrique berceau de l'humanité, to shi Annabi Adam arni ne? To shi yasa wannan khutta wa tanfidh tana taimaka musu ƙwarai da gaske a cikin kowane ɓangare. Yana da kyau mu yi hattara, kada ka yadda Bature ya zaɓi wani yanki daga cikin ya zaɓi wasu mutane da sunan addini ko da sunan wata ƙabila ko da sunan wani yare ko da sunan wata maslaha tashi, don saboda ka zo ka zarta mishi da biyan buƙatar shi. Kuma wannan shine yake mai damu baya har yanzu, ƙasashen da ba mu ci gaba shi ne ke mai damu baya, domin za a zaɓi waɗansu a nuna musu ku kaza, ku kaza, ku kaza, za a taimaka muku saboda ku ruguza ƙasar ku, za a taimaka muku saboda ku ɓata addinin ku, za a taimaka muku saboda ku ruguza al'ummar ku. Amma shi a ƙasa ta waɗannan abubuwan ba a yi, ko bai yadda a yi mai su a ƙasar su ba, a ƙasar shi. Shi yasa cikin kowane ɓangare in kun ka diba, ƴan uwa musulmi, misalai ne nake bayarwa, akwai wakilan Turawa sun ɗauki siyasa al-khutta wa tanfidh, sawa min fil janib ad-dini aw al-janib as-siyasi aw al-janib at-tarihi aw al-janib al-jughrafi aw al-janib al-ijtima'i aw al-janib al-iqtisadi, ko ta ɓangaren tattalin arziki ne. Da yawan masu bayar da fond da ɗan waɗansu masu kuɗi na manya-manyan ƙasashe an haɗa kai da su ana zalunta al'ummarsu. Turawa sun bar su sun tara kuɗaɗe maƙudai a cikin bankuna da su za a amfani a tilasta mutane sai sun bi wani tsari.
Masu kuɗi waɗanda su daga sun tara dukiya mai yawa, kullum tura suna amfani da su don cimma burinsu. An kawo bankuna duk an aza riba, an ba 'yan ƙasa bashi, an ba masu kuɗin ku bashi, an ba gwamnati bashi, kowa bauta ce yake musu. Al-khutta wa tanfiz, shi yasa su za su kawo tsarin da za a bi, سواء في الجانب الاقتصادي أو الجانب الاجتماعي أو الجانب الثقافي أو الجانب التربوي أو الجانب الإعلامي أو الجانب التعليمي أو الجانب القضائي أو الجانب الأمني. Kowane ɓangare wannan siyasa ta shige shi. Shi yasa wagga siyasa tana buƙata a yi karatuttuka, a yi research, researching akan ta mai yawa, amma na ɗan faɗe ta ne saboda mu gane ta shiga ɓangarori daban-daban. Dan ya kamata mu dakanta saboda lokaci ya yi halinsa. Insha Allah ta'ala za a ba 'yan uwa dama ko da tambayoyi ne na 'yan mintuttuka kaɗan, saboda lokacin magariba ya yi kusa, sai mu tashi mu samu mu yi alwala, mu samu mu yi sallah. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.